Tofa Ivory Coast, Alassane Ouattara shine shugaban wannan ƙasar ta Ivory Coast, kuma shine shugaban da yake bawa Ibrahim Traore matsala. In ba manta ba, shine wanda ya taɓa Faransa lokacin da Ibrahim Traore ya tafi Rasha. To shi ma dai yanzu layin ya biyo ta kansa, domin kuwa ana ta raɗe raɗin cewa sojoji sun karɓi ƙasarsa. Dalilin da ya sa labarin bai yaɗu ba har yanzu, rashin intanet a wasu yankuna na gurare, domin wasu 'yan ƙasar sun tabbatar da cewa ba su san me yake faruwa a cikin ƙasarsu ba sakamakon wannan rashin network. Amma dai har yanzu babu ingantaccen labarin da ya nuna cewa an yi wannan coup ɗin, ma'ana an sauke Alassane Ouattara, duk da wasu daga cikin masu bada labari suna faɗin cewar Alassane Ouattara ma tuni an kashe shi. To jama'a, menene ra'ayin ku dangane da wannan? Kuma wanne yunkuri kuke ganin 'yan Afirka sun yi domin tsayuwarsu da kafafuwansu? Ku ajiye mana a comment section.
A nan kuma an samu juyin mulki a Ivory Coast a halin da ake ciki. Kun san Alassane Ouattara shine shugaban ƙasar Ivory Coast, kuma ana zargin cewa shi ya fi kowa takurawa shugaban ƙasar Burkina Faso. To shi ma tasa ta same shi a halin da ake ciki a yanzu. Har ma ana cewa ya bar rayuwarsa a yanzu a halin da ake ciki, amma kuma babu tabbas, domin 'yan ƙasar sun ce su ma suna cikin ɗarɗar, ba su san a halin da shugaban ƙasar su yake ciki ba. Ba takamaimai ko an yi juyin mulkin nan ya samu nasara ko ba a samu ba. Su ma 'yan ƙasar abin da halin da suke ciki, suna zargin cewa har yanzu dai ba su ji abubuwan da yake tafiya ba, amma ƙasar ana zargin cewa ba ta da cikakkiyar lafiya a halin da ake ciki yanzu a Ivory Coast kenan. To Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi.
To jama'a, wato ƙasar Isra'ila na gab da ta jawo mummunan yaƙi tsakaninsu da China. Wato ƙasar mamaya, wato ƙasar Isra'ila na gab da ta jawo wani gagarumin yaƙi tsakaninsu da China. Wato kun san cewa ɗazu me yake da suna Netanyahu ya yi magana kan cewa duk jirgin da ya sake ya ƙara ratsowa wato ta sararin samaniyar Isra'ila, wato na China, da nufin ya kai ma Falasɗinawa tallafi, sai sun halbo shi. A nan take shugaban China shi ma ya zo ya mai mummunan abin nan warning. Wato a yanzu dai halin da ake ciki, wani daga cikin jagororin gwamnatin Netanyahu ya zo ya hito ya yi bayani kan cewa lallai a shirye suke duk jirgin China da ya biyo sararin samaniya su su harbo shi. A shirye suke in dai har jirgin China ya sake ya sake biyowa ta sararin samaniya su, sai sun harbo shi. A nan take muka hango shugaban China ya fito shi ma ya yi mai wata mummunan abin nan, ya yi mai mummunan wani, ya ce in har shi kuma a shirye yake har yanzu ba zai daina kai tallafi ne ba har sai lokacin da Falastinawa na samu 'yancin su, wato sai lokacin da suka fita daga wanga hali da suke ciki. Wato ya ce ya tabbatar da cewa in kuma har suka sake jirgi ne ya biyo su haka kaɓo shi, to tabbas ba ko shakka wannan ƙasa tasu da suke kuri da ita, suke zalunci da ita, ya tabbatar da cewa sai ya kawo ƙarshen su. A nan take shugaban China da sauri, cikin sauri ya hito ya yi musu mummunan warning, ya yi kakkausan murya da kakkausan murya, wato ya tabbatar masu da cewa in har haka ta faru, to ko shakka babu Isra'ila na cikin matsala. Wato inda shugaban ƙasar China ya ce ya tabbatar masu da cewa in har wata gadara suke ji da ita, to su shirya iya ƙarfinsu, su shirya duk iya ƙarfin da aka gare su. Ya ce shi kuma zai biyo ta sararin samaniya su duk lokacin da ya tashi kawo tallafi, ta sararin samaniya za a bi. Ya ce in har wata gadara suke ji, to su shirya dukkanin iya ƙarfinsu, shi kuma zai biyo. Kuma duk in haka ta faru, babu ko shakka Isra'ila na cikin matsala. Wato Isra'ila wani yaƙi ne take son ta tsokano, wani yaƙi ne wanda ba ta iyawa shine take son ta tsokano. Muna fatan Ubangiji Allah ka sa ta tsokalo shi, Allah ka sa ta tsokalo shi domin mu ga abin da zai faru.